Taro, babu wani taro wanda sababin haɗuwan halittar Allah ne da ya kai taron Annabi Muhammad. In dai sunan wannan abun an taru saboda halittar Allah. Na taɓa faɗan wannan magana, wani yake cewa taron da aka yi don Allah yana sama da kowane taro. Za ka ji wannan magana, lalle magana ce mai kyau. To amma abin da muke magana, taro wanda sababin haɗuwansa halittar Allah ne. To ba taron da ya kai taron Annabi Muhammad. So abin da ya haɗa mu a nan baki ɗaya shine Annabi Muhammad. Zan yi amfani da wannan dama a in yi waɗansu bayanai, musamman abin da muke ciki a yanzu a dangane da abin da yake faruwa a Kano. Wannan abu ya shafe mu duka. Kuma wajibinmu ne mu faɗa, mu wayar wa ‘yan uwanmu kai, kuma mu fahimci me ake ciki. Da farko dai akan Annabi Muhammadu ake wannan al'amari.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Domin maganar ita ce masu cewa an zagi Annabi Muhammadu da masu cewa ba a zagi Annabi Muhammadu da nufi ba. Abubuwa ne guda biyu. To a kansa zan yi magana na musamman saboda abu ne da ya shafi Annabi Muhammadu. Kuma maulidin da muke na Annabi Muhammadu. Da farko dai mu san Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammadu, babban abin da ake neman mu a kai shine dukkan wata kalma wanda take da tsafta, kalma mai kyau, mai tsada, wanda ta fi kowace kalma. Idan za mu jingina zuwa ga Annabi, to kalmar ita ta fi cancanta da mu jingina wa Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ba kamar kowa ba. Annabi Muhammadu ya fi kowa, ya fi komai. Kamar yadda wannan ayar ta tabbatar, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah ne ya faɗi haka ko?
Insha Allah.
To idan akwai wani abun da ka fifita shi akan Annabi Muhammadu, faɗe shi mu ji. Shi yasa muke cewa ba taron da ya kai taron da aka yi saboda Annabi Muhammadu. Shi yasa a dangane da kaɗawa Annabi kalma, mutum ya nufi Annabi da zagi, direct ko indirect, wannan kan mummunan abu ne. Wato kana nufin Annabi kai tsaye kake zagi. Ka faɗa kai tsaye ne ko da habaici, dukkaninsa mummunan abu ne. Sannan hukuncin wanda ya yi haka kisa ne. Mun fahimci wannan da kyau? Kowaye ne kuma. Eh? To amma abin da nake so mu fahimta, ya tabbata cewa ka zagi Annabin, ya tabbata haka. Na? Akwai abin da nake so mu dan fahimta a cikin wannan matsala. Wahabiya sun shiga cikin wannan lamari. Wata ina ce wahabiya kamar waɗanda shekara da shekaru muke haɗuwa saboda Annabi.